Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yauwa, za mu nuna muku yadda ake rijistar wannan abun ne cikin sauƙi. Da zarar yanzu ka zo ka buɗe ka ga wannan link ɗin, za ka danna kan wannan link ɗin. Da zarar ya buɗe maka, da zarar ya buɗe maka haka, to za ka ga an rubuta "Give a hand". Za ka ga an rubuta "Give a hand" a nan. To za ka shiga ka danna kan "Give a hand" ɗin nan. Sannan za ka saka phone number ka. Za ka saka phone number ka. Kamar haka yadda na saka. Kamar haka yadda na saka. Kamar haka yadda nake sakawa haka. To bayan ka zo ka saka phone number ka, za ka danna nan submit. To ka gani za su nuna maka za ka zaɓa "Open PalmPay to help". To za ka danna kan "Open PalmPay to help" ɗin nan, to zai kai ka direct app wannan ne Play Store. Da zarar ya kai ka, ni da yake ina da app already na shiga, to zai nuna maka yi downloading app. Bayan ka yi downloading app ne, zai nuna maka yadda za ka je ka yi sign up, ka yi register. Bayan ka yi register ne, to shikenan za ka yi wannan. Ni da yake yanzu sun ce mun ne update, to already ina da shi. To za ka gani dai yadda za ka yi. To insha Allah, Allah ya taimake mu, Allah ba mu sa'a. Yauwa, kamar yadda kuke gani, bayan ya buɗe maka app ɗin, to za ka duba daga ƙasa inda aka rubuta "Begin your rewarding payment experience". To za ka duba wajen ne, da zarar ka duba za ka an rubuta sign up, sannan an rubuta login. To kai in sabon shiga ne, to za ka danna kan wannan sign up. In kuma ka taɓa register da wannan app ɗin, za ka danna login. To bari ni kamar yanzu kai da za ka yi sabon register, za ka danna sign up. To gashi nan mun danna, amma bai kawo mu direct sign up ba, za mu duba shi a sama. To za ka danna kan sign up. To bayan ka danna sign up, zai kawo ka nan wajen. Bayan ya kawo ka nan wajen, zai ce ka sa first name naka, sannan za ka sa surname naka, sannan date of birth naka, sai number. Sannan kuma zai ka danna send SMS nan. Bayan ka danna, za a turo maka wani code. To da zarar an turo maka, za ka saka. Bayan ka danna sign up ɗin, za ka shiga, zai nuna maka inda za ka je ka sa wasu code guda huɗu wanda ba za ka manta su ba, wanda za ka ringa transaction kuɗi da shi, sannan kana transfer da shi. Wannan dai sirrinka ne, wannan code guda huɗu. To idan mutum da zarar ya buɗe, ya samu ya riƙe sa sosai. To bayan ka gama sign up ɗin, ka shiga ciki, ya kai ka cikin app, to bari mu je mu nuna muku inda kuma za ku shiga ku ce ku yi wani abu naku. Yauwa, to da zarar kun zo kun shiga, ya buɗe muku kamar yadda kuka gani haka, ya buɗe muku. To daga ƙasa za ku dawo ƙasa ƙarshe inda aka rubuta home, sannan aka rubuta finance, sannan aka rubuta me. To ku inda ya kamata ku shiga, za ku shiga wajen da aka rubuta me ne. To za ku danna shi kan inda aka rubuta me ɗin. Bayan kun danna, zai kawo ku, za ku duba inda aka rubuta authentication. To za ku duba, sai ku danna shi. To da zarar kun danna, zai nuna muku inda za ku sa bank card, bank account, sannan BVN da valid ID card. To ko da ba baka da guda ɗaya ne ko kuma zuwa biyu, ko da account number ne ko kuma BVN ne, za ka iya using shi, kuma national ID card ne ma za ka yi amfani da shi. Amma wajen bank card ɗin nan, dalilin da ya sa ba za ku yi amfani da shi ba, kai da ba janyo kuɗi za ka yi daga bankin ka ba zuwa cikin wannan wallet ɗin, to ba zai ka yi amfani da shi ba. Amma in kana so, za ka iya amfani da shi wajen janyo kuɗi daga bankin ka zuwa cikin wannan wallet ɗin, domin ko da harkar POS ne za ka yi, ko kuma harkar ko kuma sai da kati, duk dai ana samun riba cikin wannan abu. To bayan ka gama sa komai da komai naka a nan, to za ka koma baya. Page na farko, to mun fita. Yauwa, za kuma sai ka zo ka duba inda aka rubuta cash spree, cash spree, cash spree, kamar yadda muka gani gashi nan wannan. To za ka zo ka danna kan shi. Za ka zo ka danna kan shi ne. To yauwa, da zarar ka danna ya buɗe maka. Da zarar ka danna ya buɗe maka, zai nuna maka inda zai ce maka withdraw cash. To za ka danna kan withdraw cash ne ka tafi. To zai shiga wani waje da kai, da zarar ka shiga zai nuna maka za ka je ka withdraw wannan cash ɗin naka. To bisalam.